أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله مصابيه الدجى وأصحابه مفاتيح الهدى، وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه جزيلا جميلا دائما بدوام ملك الله. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da yau, barkan mata na Almuharram. To yan uwa musulmi, kar mu manta dai kamar yadda aka faɗi tun farkon kamawar watan cewa wata ne na yawan tuba, wata ne na nadama da kuka da tuba, wata ne na zumunci, wata ne na muhasaba, wato yi wa kai hisabi. Ba wata ba ne na ɓata lokaci, ba wata ba ne na zaman dandali da majalisa, watan gulma da tsegumi da hayaniya da surutai da jama'a. Wata ne da bawa zai tsaya ya kalli me ya aikata, me ya kaddamar, me zai je tara a lahira. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ya ku da kai imani, ku ji tsoron Allah. Kowace rai ta tsaya ta lura, ta yi duba, ta ga me ta aikata za ta je ta tadda a lahira, me ta gabatar zuwa lahira. Abinda ta gabatar ɗin nan in ta haɗu da shi za ta yi farin ciki, ko abin da ta gabatar in ta haɗu da shi za ta yi bakin ciki. To dole ne a zauna a yi wannan tunani, a lura. Kowanne bawa daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya kula da ƙiyamun laili cikinsa, da yawan istighfari, da yawan karatun Alkur'ani, sannan kuma da rana ana so a riƙa yin azumi. Bawa ya kula da tsayuwar dare. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yaban masu kula da dare, masu tsayuwar dare, masu yawan istighfari da yawan addu'o'i da karatun Alkur'ani da munajati da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'maluna. A wani wuri yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. A wani wuri yana cewa: wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. A wani wuri yana cewa: amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmata rabbih, qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna. To yan uwa, mai ƙoƙari mu shiga daga cikin masu yin wannan, saboda qiyamul layli da in ya haɗu da zikiri, ya haɗu da yawan istighfari da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zo ya ci karo da azumi, to bawa yakan tashi da hasken da wasu ma in sun rataye da shi za su kuɓuta. Saboda haka mu ƙoƙari mu zama daga cikin waɗanda in an rataye da mu za a kuɓuta, ba wanda za su riƙa kuka suna sun rasa yadda za su yi ba, suna kame kame. Yan uwa, a kar mu manta cikin wannan watan akwai wani dare da wata rana da ake kira daren Ashura da kuma ranar Ashura. Yan uwa, wannan rana ce mai girma, ranar Ashura ɗin nan. Domin an tambayi Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda, aka ce masa yaya bayani akan azumin Ashura? Ya ce: ma ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama sama yawman ya taharra fadluhu alal ayyami illa hazal yawm. Ya ce ni dai da idona ban taba ganin ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam ya azumci wata rana wadda yake kirda don samun falalar wannan rana akan sauran raneku bayan watan Ramadana sai wannan rana ta Ashura. Wato Ashura rana ce wadda take da falala ƙwarai da gaske. Abin da yake faruwa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da ya hijira ya dawo Madina, ya tadda Yahuda suna azumtar ranar Ashura, sai ya ce da su: ma hazal yawmul ladzi tasumunahu? Ku Yahudawa, wannan ranar da kuke azumtansa menene labari a kansa? Sai suka ce: yawmun azimun anjallahu fihi Musa wa qaumahu wa agarqa fir'auna wa qaumahu, fasamahu Musa shukran fa nahnu nasumuhu. Suka ce wato wannan rana rana ce mai girma ƙwarai da gaske, rana ce wadda Allah ta'ala ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna da shi da jama'arsa. Rana ce wadda Allah ya halakar da Fir'auna, ya dilmiyar da shi a cikin ruwa da shi da jama'arsa. Rana ce wadda Annabi Musa Alayhi salatu wassalam ya azumce shi saboda godiya ga Allah, shi ya samu ma muke azumtarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nanu a haqqu wa aula bi Musa minkum, ai mu ne muka fi cancanta, muka fi kusanci, muka fi dacewa da ni koyi da Musa ba ku ba. To tun daga nan Annabi Musa annabi alaihi salatu wassalam yake azumtar wannan rana, ranan wato ranan Ashura. Rana ce mai girma ƙwarai da gaske, tana da alfarma kuma da daddiya ba yau ba, domin rana ce sananniya wurin annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Da yawan annaba sun azumci wannan rana. Har a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisi yana cewa yawmu Ashura a kanat tasumuhul anbiya fasumuhu antum. Ranan Ashura rana ce da annaba suke azumtarsa, kuma al'umma na ku azumce shi. Sannan sayyidina Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kara mar yadda, ya ce Ashura wato ya kasance rana ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumtarsa tun kafin a saukan masa da Ramadana. Lokacin da watan Ramadana ya sauka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bar azumin Ashura. Amma Jabiru dan Samura ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana umurtan mu da azumin Ashura, kuma yana zabarar da mu a kansa. Lokacin da aka farlanta masa azumin Ramadana, sai ya ƙyale mu, bai ƙara yi mana umarni ba, kuma bai hana mu ba, bai ƙara cewa mu ci gaba da yi ba, kuma bai taɓa cewa mu bari ba. A wata riwaya ma cewa suka yi inna Ashura a yawmun min ayyamin lahi faman sha'a samahu wa man sha'a tarakahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ku sani cewa Ashura rana ce daga cikin ranakun Ubangiji, wanda ya ga dama ya azumce shi, wanda ya ga dama ya bar shi. A wata riwaya faman ahabba minkum an yasumahu falyasumhu wa man kariha falyad'ahu. Wanda yake so ya azumci Ashura ya azumce shi, wanda ko bai da ra'ayi ya bar shi. Saboda haka ranar Ashura rana ce mai girma ƙwarai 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 da gaske. Rana ce wato wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta bayi da yawa a cikin, kuma rana ce wadda yake Allah tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da annabawa da yawa daga sharrin makiyansu. Rana ce wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama ta. Dalilin girmama ta ne ma ya karɓi ran shugaba jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam al-Imam al-Husaini alaihi salam. Wannan karɓar ransa da Allah ya a wannan rana girmamawa ce gare shi, saboda girmansa a wurin Allah shine Allah ya nuna wa maƙiyansa darajarsa da martabarsa, ba zai kira shi ba sai a wannan rana. Saboda haka wanda suka aikata abin da suka aikata burinsu bai biya ba, kuma har yau wanda suke gadansu, wanda suke mabiyansu, burinsu ba zai biya ba. Allah ya ƙara masa yadda, ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana koyi da shi. To kuma shi tasu saboda a saba wa Yahudawa ne, su Yahudawa Ashuran suke yi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sumu yawma Ashura wa khalafu Yahuda sumu qablahu yawman aw ba'dahu. Ku azumci ranar Ashura amma ku saba wa Yahudawa, ku azumci tasu'a kafin Ashura ko kuma ku azumci ranar da take gaban Ashura. Sai abinci da ake dafawa na da ake kira cika ciki ko yalwata wa iyali, shi kuma wannan ya zo a hadisi man wasa ala ahlihi yawma Ashura wasa Allahu alaihi sa'ir sanatihi, sa'ir sanatihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yalwata iyalinsa ranar Ashura, Allah zai yalwata arzikinsa, Allah zai yalwata masa a cikin sauran wato kwanakin shekararsa. Saboda haka wannan shine, amma abin da ake so a yi a ranar Ashura ɗin, ko kuma in ce daren Ashura ɗin, ana so a yi nafila raka'a 100, nafila raka'a 100, kul huwallahu 1000, ko kuma raka'a wato kul huwallahu goma goma a raka'a 100 ɗin a samu kul huwallahu 1000, ko kuma raka'a biyu kul huwallahu 500 biyar.
Bayan sallama sai a karanta albaqiyatu salihatu, shine subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 70. To bayan nan sai a wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam shi ma 70, salatul fati ne ma gulga wanda bai iya ba yayi wanda ya iya. Sannan bayan nan sai a istighfari shi kuma shi ma 70. Ka nema wa kanka gafaran Allah, ka nema wa iyayenka, ka nema wa iyalanka, ka nema wa danginka, yan uwanka, aminanka, makwabtanka da sauran al'ummar musulmi bayan Allah ka roƙa musu. To sannan ranar Ashura din shi kuma ana so a yi nafila raka'a 8. Bayan Fatiha duk abin da Allah ya yassare maka na Alkur'ani ka karanta. Shehu Mushe Malam Mursan da radiyallahu anhu ya ce lam yasifu alwasifuna ma lahu inda Allah min thawabi. Wanda yayi wannan wato nafila, mala'iku masu sifanta lada ba za su iya sifanta irin gwargwadon ladan da Allah ta'ala zai bashi ba. To wannan shine abin da ake yi. Sannan ranar Ashura din ana yin kwalli da garin turaren miski, garin miski. Sannan ana ziyartar malamai Ahlus sunnati, mutanen Allah. Sannan kuma ana kyautata maraya, ana so a shafi kan maraya a bashi wani abu ko abinci ko kuɗi ko wani abu da ya gwargwadon abin da ya samu. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu fa kun mugi sallana ya wahidul ahadu ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubaydan farij karbahu abadan ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu anta al-qiyas li kulli khaibin wajalin ya rabbu ya haqu ya man la lahu diddu farij li ummati khairil khalqi gammahu wala yanaluhu nasabun wala hasadu bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammad bin Tahir al-Ansabi Ahmad salli wa sallim ala khairil wara abadan Muhammadin ali asabi sanadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.